رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da yabo da godiya sun tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai rahama mai jin kai, wanda ya yi mana falala, ya yi mana ƙarin falala da kyauta mara iyaka. Daga cikin wannan kyauta akwai wannan yinin da muka samu kanmu a ciki cikin rahamarsa tabaraka wa ta'ala, ma'ana ranar Juma'a, kuma ranar idin babbar sallah. Juma'a babbar rana ce wacce yake Allah maɗaukin sarki ya ɗora bayansa ibada ta musamman, wadda ya ambata a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Juma'a: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Ya ku waɗanda kuka yi imani, idan an yi kiran sallah ranar Juma'a, Allah ya ce ku yi gaugawa zuwa ga zikirin Allah maɗaukin sarki, sa'an nan ku bar ciniki. Wannan shine mafi alheri a gare ku in kun kasance kun sani. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce mafificin yini da rana ta fito a cikinsa shine yinin ranar Juma'a. A ranar Juma'a ne aka halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. A ranar Juma'a aka sanya shi aljanna. Sa'annan a ranar Juma'a a alkiyama aka fitar da shi daga cikin aljanna. Kaga wannan rana rana ce mai muhimmancin gaske, wadda a kowace yini, kowane yini irin wannan, ana son yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma abun ya zo ya ƙara girma, ya ƙara ƙarfi, ta yadda yake muna yini na ƙarshe na kwanaki 10 ga watan Zulhijja, wanda Allah maɗaukin sarki su kuma ya rantsuwa da su. Sannan a jiya muka halarci yini mai girman gaske, yinin Arafa. Waɗanda Allah ya ba iko cikinmu suka yi azumin Arfa, Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Sannan shi kuma wannan yinin na Yawmun Nahar, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi tabbatacce ya ce mafificin yini a duniya shine wannan Yawmun Nahar. Za ga cewa kusan mafi yawan galibin ayyukan haji yau ake yin su. Shi sanya yake da muhimmanci a dukufa wajen ibada da godiya ga Allah, musamman a cikin irin wannan yini wanda yake mai albarka. Allah maɗaukin sarki ya karɓi ibadar mu, ya mana dacewa. Sa'an nan ayyuka da yawa da ake yi a cikin wannan yini wanda yake ana neman kusanci da su zuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Daga cikinsu akwai aikin hajji, wanda yau ne ake yin jifa, Jamratul Aqaba, dawafi, sa'ayi na abin nan na hajji. Ga waɗannan ayyuka ne manya-manya waɗanda yake duk alhajin da ya samu ya sauke waɗannan ayyuka, to zai yi murna. Sa'an nan ko bayan haka nan ake yin aski. Ayyuka ne dai da yawa ga suna. Yanka hadaya ma shi ma a cikin wannan yini. To ga wanda yake bai samu zuwa ba kuma Allah maɗaukin sarki ya ba shi iko, babban aiki ko kuma ma'aiki mafi falala da ake son ya yi shine yanka layya, musamman rago. Ga faɗan wasu malamai shine mafi dacewa ko kuma mafi falala a yanka. Wasu kuma suna ganin cewa yawan naman shine, saboda haka nan babbar dabba ya fi rago a ganin wasu daga cikin malamai. Amma dai kowane dai mutum ya yi, ma'aikin Allah sallallahu alaihi ya ce babu wani aiki da ɗan adam ya yi a cikin wannan yinin wanda ya fi soyuwa ga Allah Tabaraka wa Ta'ala fiye da yanka. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓa ma waɗanda suka samu yi, wanda ba su samu yi ba Allah maɗaukin sarki ya ba su iko. To shi wannan yanka, kamar kowace ibada, ana yin shi ne saboda Allah maɗaukin sarki. Shi yasa ya ce fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah ga Ubangijinka tabaraka wa ta'ala, wanhar, sa'an nan ka yi ibada ta yanka. To ana yin ta saboda Allah maɗaukin sarki. Shi ya sanya Allah maɗaukin sarki ba abin da yake dubawa a cikin ibadar sai niyyar mai ibadar. Yawan nama da jini da ke kwarara duk ba su da tasiri a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala, sai dai imani da takawa da ke tare da ku a lokacin da kuke aiki. Wanda Allah ya ba ikon yi, ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya kasa, ya bayar da kyauta, ya bayar da sadaka, ya amfani da shi kuma shi da iyalinsa. Kaga sai abu ya zo ya game kowa a unguwa gwargwado, ko da mutum bai ba, akalla shi ma zai san cewa an yi, kuma yaransa su ma za su san cewa an yi saboda maƙocinsu ya kawo musu. Allah Ta'ala ya ƙara mana imani. Sa'an nan ‘yan uwa, ana son yawaita ya zama cewa ‘yan uwantakanmu kullum tana ƙaruwa. Duk inda wata baraka da rashin fahimta take tsakaninmu da wani, mai ƙoƙari mu ga cewa mun rufe ta, saboda rashin ‘yan uwantaka asali ne daga cikin, ko kuma tushe ne daga cikin tushen da ke kawo mu musulmi mummunan rauni, koma baya da matsaloli iri-iri. To a duk lokacin da ‘yan uwantaka ta ƙarfafa, to a lokacin nan kuma za ka ga cewa ƙarfi da taimakon juna da ɗorewan al'amura, za ka ga cewa wannan al'umma tana da shi. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafa imaninmu da uwantakanmu da ayyukanmu na ƙwarai. Mu yawaita addu'o'i na neman yayewan dukkan abin da ke damunmu a cikin wannan ƙasa, da wanda ke damunmu a mu kanmu, da wanda ke damun 'yan uwa musulmi a ko ina suke. Allah maɗaukin sarki mai jin roƙo ne, kuma yana so a roƙe shi. Shi yasa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum, zan karɓa muku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lalle waɗannan da ke yin girman kai dangane da ibadata ko daga barin ibadata za su shiga jahannama suna kaskantattu. Allah Ta'ala ya tsare mu daga shiga jahannama. Wannan haske da muka samu ninki biyu na Idi da Juma'a, Allah ya nuna mana a rayuwarmu, kuma musamman Idul Adha. Zai yiwu ya zama cewa Idul Fitr ya haɗu, to amma muhimmancin bai kai haɗuwan shi a Idul Adha ba, saboda kwana 10 na Zulhijja, sa'an nan ga ranar Juma'a, ga abubuwa da ya ninkin ba ninkin. Allah Ta'ala ya karɓa mana, Allah maimaita mana, Allah mana gafara, Allah ya yi mana dukkan abubuwan da muke fama da shi, ƙalubale na ƙasa da namu dukanmu da 'yan uwa da al'umma gabaki da, musamman wannan cuta da ta zama alaƙaƙai a duniya. Allah maɗaukin sarki ba mu ikon tuba da kyawawan ayyuka da nisantar sabo wanda yake shine dalilin shigowarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.